Siyasar jihar Kano, ina mafita a shekarar 2027? A wannan yanayi da ake ciki dai ana ci gaba da dambarwa, musamman ma a kiraye-kirayen da ake yi ma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na haɗewa da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma ake kallon shiri ya yi nisa na tafiyar Gawunan zuwa ɓangaren wato Kwankwasiyyar. A yanzu haka kuma mataimakin gwamnan jihar Kano, wato wanda ya murabus, Kwamarar Abdulsalam Aminu Gwarzo, ya bayyana dalilin sa na yin murabus da raɗin kansa ba tare da wato tilastamar da aka yi ba, duk da yana da 'yanci da kuma wato dogaro da wato hanyoyi da zai iya bi na doka domin kare kujerarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon sharhin siyasar jihar Kano da muke kawowa wannan tasha tamu ta Taskar Malamanmu, wacce muke kawo sharhi dangane da al'amuran yau da kullum da abubuwan da ke faruwa a siyasar jihar Kano da ma hasashe kan makomar siyasar da ma halin da ake ciki ɓangare da abubuwan da suke wakana. Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo dai tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano da ya murabus a kwana biyun nan, kuma ya bayyana matsaya da kuma babban dalilin da ya sa ya murabus ɗin. Comrade ɗin da ya tattauna da gidajen jaridu da dama, wanda kuma ya bayyana manufarsa ta yin murabus na raɗin kansa, inda ya ce ya duba maslahar jihar Kano domin wato kada a samu hatsaniya da ma kuma martaba wato da kuma kankaro wa kansa mutunci na zama dattijo. A gefe ɗaya Kwamarar ɗin ya ce kujerar ta mataimakin gwamna bai kamata ana hayaniya a kanta ba, domin kujera ce mai kima da daraja wadda take kasancewa lamba biyu a jihar Kano, wanda ya ga dacewar ya kamata a ce an kare mutuncin wannan kujera maimakon a dinga yama ɗiɗi da ita a kotu ana takun saƙa tsakanin gwamna da bayis. Irin hakan dai na faruwa tsakanin shugaban ƙasa da mataimaki, kamar yadda aka yi Atiku Abubakar da kuma Obasanjo. Ana ci gaba da samun takun saƙa irin na siyasa irin waɗannan ɓangarorin tsakanin mai gida da kuma baransa. Sai dai Kwamarar Aminu Abdulsalam Gwarzon ya yi abin mamaki da ma abin jinjinawa a daidai gabar da ake kallon cewa zai ci gaba da bin shari'a da bin kadin kujerar tasa da aka yi yunƙurin tsige shi. Tuni dai kotu ta ba wa majalisar damar tattaunawa da kuma cewa muddin za a tsige mataimakin gwamnan sai an bi dokoki da wasu sharuɗa. Kwamarar Aminu Abdulsalam Gwarzon dai ya sauƙaƙa ma gwamnatin ta jihar Kano ta hanyar yin murabus na raɗin kansa. Har yanzu dai ba a bayyana wanda ake hasashen zai iya maye gurbin wato Kwamarar ɗin ba. Tuni kuma ana shirye-shirye da kuma wato hasashen cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na dab da komawa ɓangaren wato Kwankwaso. Ma'ana dai yana niyyar ficewa daga taron wato jam'iyyar ta APC ɓangaren Abba, inda ake hasashen Dr. Nasiru Yusuf Gawuna daga yanzu zuwa kowane lokaci yana iya komawa bayan wato Kwankwaso. Tafiyar dai ta Kwankwasiyya da wasu daga cikin magoya bayan Dr. Nasiru Yusuf Gawunan ke masa hasashe da kuma fatan ya zo a juna a tafi tare da Kwankwaso. Wasu na kallon cewa dai tun da jam'iyyar ta APC ta dawo wato gida biyu, domin akwai masu ra'ayi, akwai ɓangaren Abba, akwai kuma ɓangaren Ganduje. Duk da sun yi alkawarin marawa wato Abba Kabiru Yusuf baya domin samun tikitin takarar wato shekarar 2027, har ma suke hasashen cewa Abba Kabiru Yusuf ɗin shine gwamnan su. Sai dai wasu na kallon cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawunan an yi watsi da shi a gefe, wanda ake kallon cewa dawowarsa ɓangaren wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwason na iya taimaka masa ya kuma kawo masa tagomashi da farfaro wato martabarsa. A gefe ɗaya masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na kallon cewa siyasa ta shekarar 2027 za ta ɗauki zafi kuma za ta tayar da ƙura da ma hazo a jihar Kano. Duk da dai siyasar gaba ɗaya a faɗin Najeriya tana da zafi, amma kun san an ce siyasar jihar Kano fa sai Kano. Muna dai jira mu ga yadda za ta kaya.